Faɗa masa buƙatar ta kawo ka. Ya yi mamaki matuƙa, kwana yana mamaki ganin yadda mutum zai taso tun daga Hariri zuwa Baihan don kawai ya cire 'ya'yan itatuwa a lambu. Tun daga ranar ya san cewa kai mutum ne mai tsoron Allah mai kuma imani. Amma dan ya ƙarfafa zatonka sai ya ƙi yafi maka, ya zaɓi ya wahalar da kai don ya tabbatar da sahihancin niyyarka. Bayan da ya samu labarin irin wahalar da ka sha daga Hariri zuwa nan, ya yi kuka, sai dai bai yi bane a ƙofar gida, sai da ya shigo cikin gida ya yi kuka saboda ya tausaya maka irin wahalar da ka sha.
Allah sarki, Allahu akbar.
Jarabawa da ya maka ita ce ta ƙarshe wacce ya faɗa maka abubuwa mafi muni da kyama a tare da ni. Ya yi maka jarabawan ne don ya gani ko za ka ƙi amincewa da aurena. Inda ba ka ƙi amincewa da aurena, da ka faɗi wars a jarabawa. Zai yafi maka, amma kuma da baka same ni ba.
Da kwana yi babban asara.
Ashe dai kana sona.
Duniya wani wuri ne na jin daɗi, amma mafi jin daɗin duniya shine Allah ya azurta ka da mace ta gari.
Haka manzon Allah ya ce a wani hadisi.
Kin yarda ke mace ta gari ce kenan?
Ban sani ba.
Zan so in yi miki wasu tambayoyi. Idan kika amsa min tambayoyin, to kin tabbata mace ta gari. Amma fa sai dai ki haƙuri, saboda tambayoyin suna da tsauri.
Ina jin ka mijina.
Tun da kike a rayuwarki, kin taɓa musu da iyayenki ko kin taɓa kaucewa maganan iyayenki?
Tun da Allah ya halicce ni, ban taɓa saba ma iyayena ba.
Wane tanadi kika yi wa mijin da za ki aura?
Zan kiyaye sirrinsa. Zan kula da dukiyarsa. Zan tarbiyyatar da 'ya'yansa. Zan bi umarninsa. Ba zan taɓa masa musu ba in har bai saba Ubangijinmu ba. Zan zama abokiyar shawararsa. Zan zama farin cikinsa. Zan zama garkuwarsa. Zan zama duk wani jin daɗinsa.
Dakata haka nan. Kin tabbata mace ta gari. Tambaya ta ƙarshe a nan. Ki yi haƙuri fa amma. Shin kin taɓa kusantan wani ɗa namiji?
Wa iyazu billahi. Tun da nake wani ɗa namiji bai taɓa raɓa fatar jikina ba, ballantana ya kusance ni.
Kin rabauta. Kin samu amincewa da yarda ta mijinki har abada.
Ga madara ka sha mijina.
Ran farin ciki ranar murna amarya akan dokin girma.